Shi ya kimanta shi ta sa aka ce ko wanka kada a masa, ba wai dan an rena sha'aninsa ba, a'a, so ake yi ya isa wajen Ubangiji da wannan jinin a jikinsa. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi bayani cewa duk wanda aka kashe shi ya mutuwar shahada zai tashi da wannan jini da aka kashe shi. Allaunu launu dami war rihu rihul misk. Launin jinin launin ne na jini, ƙanshinsa kuma turaren miski, kamar turaren miski. Haka masu shahada malam za su tashi da jini jina-jina a jikinsu. Shuhada'ul ma'araka kenan. Wa fi zalika ahadith. Wannan maganganun ba da ka aka faɗa ba, akwai hadisai akai. Na farko, an Jabir ibn Abdullahi radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana cewa idfinuhum fi dima'ihim, yani yawma Uhud wa lam yaghsilhum. Ranar yaƙin Uhud malam da aka sha kwakwa, an kashe mutum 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 sahabi sama da 70 70. Aka ɗauko su za a musu wanka, za a musu mai manzo Allah ya ɗaga murya ya ce kada a musu wanka, a binne su a cikin jininsu, a binne su a cikin jininsu, a binne su da jininsu. Kaga kinaya ne kada a wanke su. Bai ce a wanke ba kuma bai ba da dama a wanke su ba. A wata riwaya faƙala ana shahidun ala haula. Manzo Allah ce ku sa su a cikin kabari da jininsu. Waɗannan mutanen ni ne mai musu shaida ranar tashin alƙiyama. Waɗannan mutanen ni ne mai musu shaida akan ranar tashin alƙiyama. Malam, duk mutumin da ya wayi gari yana zagin sahabbai yayi asara. Bai dace ba wallahi, bai dace ba. Na'am, kaga annabi ce ana shahidun ala haula. Mutanen da manzo Allah ce ni ne zan musu shaida a kiyama, kai kuma ka zo ka ce kafirai ne, ka ce sun radda. Wal iyadu billah. Musa'ib. Manzo Allah ce lufuhum fi dima'ihim, ku nade su a cikin jininsu, ku sa musu likkafani da jininsu. Fa innahu laysa jarihun yujrahu fillahi illa jaa wa jurhuhu yawm alqiyamati yadma, launuhu launu dami wa rihuhu rihul miski. Manzo Allah ce ku nade su da likkafani a cikin jini, babu wani mai rauni da za a jin masa rauni saboda Allah face sai ya zo ranar tashin alkiyama yana cikin wannan jini. Launuhu launu dami, yana tattare da launi na jini, wa rihuhu rihul miski, amma yana tattare da kanshi irin na turaren miski. Allahu akbar. Kada ku taɓa tsammanin wanda aka kashe saboda Allah sun yi mutuwar banza. La, wallahi ba su yi mutuwar banza ba. Akhrajahu al-Bukhari bir riwayati al-ula, riwaya farko Bukhari ya ruwaito, wa Abu Dawud wa Nasa'i wa Tirmizi wa sahaha wa Ibn Majah wal Baihaqi duk sun ruwaito. Wa riwayatu al-ukhra lahu wa kadha Ibn Sa'ad fi at-Tabaqat. Har Ibn Sa'ad ma ya ruwaito a cikin at-Tabaqat. Wa ziyadatu lahu, qarin na Ibn Sa'ad din ne. Wa isnaduhu sahihun ala shart Muslim, hadisi kam sahihi ne a bisa sharadin Muslim. Walaha ay ar-riwayatu al-ukhra, ya ce wannan riwaya ɗayar tana da wata hanya ukhra fil musnadi, a cikin littafin Musnad na Imam Ahmad, min riwayati Ibn Jabir marfu'an, a riwayar daga riwayar Ibn Jabir daga manzon Allah yana cewa la taghsiluhum, manzon Allah ce kada ku wanke shahidai, fa inna kulla jarhin yafuhu miskan yawmal qiyamati wa lam yusalli alaihim. Kada ku wanke su, kar ku wanke su. Annabi ya hana a wanke shahidi. Kenan duk bayanin wanka da muka yi banda shahidi, amma shahidin fa shahidul ma'araka. Kun san shuhada'un suna da yawa ko? Akwai shahidi na filin yaƙi, akwai shahidi wanda aka kashe shi saboda addini. Allah ce man qutila duna dinihi fa huwa shahid, wa man qutila duna irdihi fa huwa shahid, wa man qutila duna malihi fa huwa shahid. Wanda dan saboda addini aka kashe shi, in dai saboda addini ne aka kashe shi, to shi ma shahidi ne. Wanda aka kashe shi dan ƙoƙarin kare mutuncinsa, kana ƙoƙarin tsare mutuncinka aka kashe ka, kai ma kayi shahada. Wanda yana ƙoƙarin kare dukiyarsa aka zo aka kashe shi, shi ma shahada yayi. Yawwa, barawo ko dan fashi ya zo ya ce zai ɗebi kuɗinka, kaga ba za ka iya haƙura ba, ka ce wallahi ko ni ko kai, ya zo ya kashe ka, ka samu shahada. Eh na'am, ka sani in ma bai kashe ba ka ba, in dai ranar zaka mutu wallahi yana tafiya Sai sauro ya zo ya cije ka mutu. To gwanda ma ka shahada ka rungume shi kurum, Allah kiyaye hanya. Ai ƙwarai da gaske. Shine wani wai an kama tarifa, wasu barayi yan fashi sun zo sun tsare hanya, an kwantar da mutane ana ta dukan su. Barayin nan duka duka ba su wuce mutum biyar ba, amma sun tsare mota ta fi 40 saboda suna da ƙarfe a hannunsu kurum. Wani aka kwantar da su an gama lalume su, sai yake gaya na kusa da shi, ce kaga wannan wallahi itace ne a hannunsa, in za ka taimaka mun ni zan shahada zan rungume shi, za ka riƙe mun shi? Ce ni gaskiya ka kawo mana tashi hankali. Wai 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 ke ga dan wasu a kwance fa suke, kowa ya likib, irin barayin sun tafi can nesa suna cikin mutane. Ya ce ka tashi ni zan rungume shi.